A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala as'adin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim wa ba'd. Insha Allahu yau za mu ɗora akan karatunmu na mataki na koyon ramli, mataki na 38. Insha Allah a wannan mataki za mu ga watanni wanda taurari suke ɗauka. Mun ga ranaku da taurari suke ɗauka, mun ga burjai da taurari suke ɗauka, sannan mun ga kawakibus sayyara da taurari suke ɗauka na ramli. To in Allah ya yarda yanzu za mu ga kuma watanni da taurarin ramli suke ɗauka, wa'inda tana ake fidda mudda, ma'ana ka san watan da abu zai faru, sannan ta hanyar rana ka san ranar da abu zai faru, sannan ta hanyar kaukabi ka san a daidai wane kaukabi abin zai faru, sannan ta hanyar rana ka san a wace rana abin zai faru. To insha Allah yanzu za mu karanto watanni da taurari suke ɗauka tun daga kan Kausaji har zuwa Jama'a. Kausaji yana ɗaukan watan Muharram, watan Muharram shi Kausaji yake ɗauka. Duk sanda ka ga ya kama mudda, to insha Allah wannan abu zai faru a watan Muharram ne. Sai kuma ka duba ka ga wace rana, wane lokaci, wane falaki, wane burji. Sai nasara, sai Rahika, shi ta kuma tana ɗaukar watan Safar. Sai Rayya da Ƙali Dakili, su kuma suna ɗaukar watan Rabiul Awwal, watan Maulidi kenan. Sai Bayara da Jama'a, su kuma suna ɗaukar Rabiul Thani. Sai Ɗariƙi, shi kuma yana ɗaukar Jumada Ula. Sai Ƙabala Kharija, ita kuma tana ɗaukar Jumada Thani. Sai Humra tana ɗaukar Rajab. Sai kuma Inkis yana ɗaukar Sha'aban. Sai Nasara Kharija da Sa'ili suna ɗaukar Ramadan. Sai Iskafi yana ɗaukar Shawwal. Sai Ijtima'i yana ɗaukar Zulƙa'ada. Sai Nasara Dakila da Naƙiya suna ɗaukar Zulhajji. To waɗannan su ne watanni da taurarin ramli 16 suke ɗauka, suke ƙunsa. Saboda haka sai a ci gaba da bibiyan mu, insha Allah za mu ci gaba da kawo waɗannan karattuka daki-daki, kuma za a fahimce su, za a gane su, za mu yi bayani bit tafsil. Saboda haka bisa shawara, idan kai malami ne ko ɗalibi yake son koyi ramli, to lallai ka ɗauko bironka da takarda. Duk sanda muka faɗi hukunci ko muka faɗi mataki, to ka rubuta wannan matakin da abin da ya ƙunsa saboda gudun mantuwa. Kamar yadda aka ce, ma hufiza farra wa ma kutiba qarra. Duk abin da aka haddace wataran zai gudu, amma in ka rubuta shi ko ka haddace, wataran in ka manta, kana zuwa ka ɗauko littafi za ka ga wannan abu. Saboda haka sai a kiyaye a rubuta. Yau insha Allah wannan zai fa'idantar kuma zai yi amfani matuƙa sosai da sosai. Allah ya ba da nasara, Allah ya sa ya amfanar. Saboda haka wannan channel namu, ga wanda suke sababbin shigowa, su shiga su yi subscribing a cikinsa. Sannan kuma karatukan da muke, da Allah ku taimaka ku dinga sharing ɗinsu ga 'yan uwa, kuna cirar su kuna tura 'yan uwa, ko ku sharing ɗin links ɗin 'yan uwa su dinga gani domin su amfana da wannan gwalagwalan darussa da wannan gwalagwalan karatu da muke bayarwa don a amfana duniya da lahira. Aqulu ma aqulu, astaghfirullah li wa lakum, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Daga Adamu Ibrahim, Kano, Najeriya.